Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Mina, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakkin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burinta ta yo miji na gari. Hakkin mace, darajar mace, martabar mace. Aikin mace mai girma ne, sunan mace mai girma ne, darajar mace na da girma amma a gurin uba na gari. Addu'ar mace kullum. Hakkin mace kwai tufatarwa da shayarwa, ciyar da ita da koyarwa, a haɗa da kulawa. Mace dai amana ce.
Aiki ba kin san ba zan taɓa fitowa ba ban kira ki ba.
Eh, to shikenan. Ba matsala. In ya so in na fito sai mu yi magana.
Sannu fitowa. Na kwana.
Lafiya ƙalau. Wai ke yanzu Hafsa, haka ke da wannan mugun naci, yanzu dai kin rantse a nan gidan zaki haifi wannan shegen.
To tunda shegen ba a jikinka yake ba, kai me naka da zai dame ka?
Hafsa, dama baki da kunya, baki da mutunci.
Ƙwarai kuwa. Ai ka fi kowa sana inda na koya.
Ba laifin ki ba ne ba. Ai ni ne da damar amincewa da ke. Ai kin riga kin haska mun, ni ne kawai ban gane ba.
Gashi kuwa, ai ka fi kowa sanin a inda na koyo sambo. Wallahi na yi ladamar jin zaƙin bakinka da na yadda da shi.
Hafsat kenan. Ai ni na sani Safina ba ta suna. Tun lokacin da Safina ta kawo miki maganar abokin mijinta, ni ne kawai na zama sakare, na zauna ban ɗauki mataki a wannan lokacin ba.
Ana kuma ka bullo, kai ga baki ɗaya ka rasa tudun dafawa. Ko kana tunanin akwai hannun abokin
Na fi ki rashin mutunci wallahi. Duniyar banza mu duniyar wofi. Na tsane ki Hafsa, kuma na tsani soyayya duk wata ƙarya da ke nuna mu, kuma wallahi sai na ɗanɗana miki hukumar ƙarar zaman gidan yari da wannan gidan wallahi. Hafsat, ina so ki sani ba zan sake ki ba, kuma na yi alƙawari sai na biya duk wani tukuici da kika yi min na soyayya.
Banza kawai mazinaciya.
Inna, wai garin ya aka yi aka bar Hafsa ita kaɗai a gida bayan an san tana watan haihuwarta?
Aikin san tun da suka samu ya hatsaniya tsakaninta da Hannatu. Shi kenan, dama ita ce mai ɗan zuwa ɗin ta ɗan kwana biyu ta zauna wurin nata.
Gaskiya an yi sakaci, ai ko wata ce sai a samu ta zauna da ita saboda gudun irin wannan rana. Wallahi Hafsa tana cikin matsala. Ba dan Allah ya sa na kira waya Ummi ta yi hankalin ɗauka ba, da ba mu san me zai faru ba. To wai ina san ban nema.
Nurse, yaya jikin Hafsan yake?
Haba bayin Allah, ta yaya za ku bar mace a cikin gida ita kaɗai kamar zamanin jahiliyya?
Kin ga mu yanzu ba wannan ba, wani hali take ciki?
Maganar gaskiya ba za ta iya haihuwa da kanta ba saboda ƙarfinta ya ƙare. Sannan zuciyarta tana bugawa kuma ma babu jini a jikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaya za a kenan, nurse?
Babban likita ya kusan ƙarasowa, dole sai an mata aiki kuma sannan muna buƙatar mijinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan burin Sambo ya cika. Zai kashe min yar uwata. Allah sarki Hafsa.
Dan Allah Safina ki dakata. Ai abin da ya yi Hafsa shi ya Sambo, dukkan su ‘ya'yana ne.
Ba ɗaya ba ne wallahi. Sambo daban, Hafsa daban, ba ɗaya suke ba wallahi.
Duk ɗaya ne fa a wurina ni, ba bambanci.
Wallahi idan Hafsa ta mutu sai na yi shari'a da Sambo ko babu wanda zai goya mun baya.
Sweet.
Baby.
Ashe dama akwai tunanin da zai ɗauke hankalinka daga gare ni ya janye ka daga gare ni?
Baby, akwai wani yanayi da nake ji don Allah. Amma ki yi haƙuri, ina tare da ki.
Walid fa?
Kin san Walid da Sangem. Wallahi na haɗa shi da ice cream. Sai na sa waya a fly mode sai na bashi.
Ka yi maganin masu kira, ballantana a ringa kawo maka waya. Sweet.
Ya kamata ka fara zuwa zance ƙofar gidanmu.
To amma me yasa?
Kaga, gaf muke da gama jarabawar mu ta makaranta. Idan Abba ya fahimci cewa bana tsayawa zance da kowa, idan wani ya zo masa da maganar aure na zai iya amsawa.
Kenan baby za ki iya auren wani bayan ni?
Gaskiya bana jin zan iya auren wani saboda ka saba min da soyayyarka.
Kin ga, kan rashin zuwa na gidanku, kin gane? Ya baki matsala. Kawai ki sa a ranki ina tare da ke, kuma in Allah ya yarda za mu yi aure. Kar ki ji komai, kin ji?
To amma ta ya zan gansar da su Umma?
Kin ga, ni fa na san ummanki bata da matsala. Baba ne kawai. Na san har in kika gaya masa kina da wanda kike so, tabbas na san ba zai takura miki ba.
Har ka sa hankalina ya kwanta. Sorry sweet, bari na ɗauki waya.
Da damuwa.
Hello ƙawata? Ya kike? Kin gani mun fito yawo ni da sweet. Asibiti kuma? Subhanallahi. Ashe dama an ta Hafsan ciki ne da ita? Babbar ƙawata ce Hana. Kullum sai ta min ƙorafi kan cewa wai bana so ku haɗu.
To amma wace ce Hana da kike faɗa, sannan kuma wace ce Hafsa?
Hana ita ce babbar ƙawata. Ita kuma Anti Hafsa ita ce yayar Hana.
Kinga, zan tafi. Ogana ne yake ta nema na, wallahi na manta, sai yanzu na tuna.
Subhanallahi. Ka sai mana jin daɗin mu da ka yi.
Kinga, kar ki damu. Baby, za mu yi mana. Kar ki damu kawai.
Sister, this is serious. And at this condition, we can't make CS.
Yes, of course, sir. And still her husband is not around.
Likita, dan Allah dan Annabi ku yi min magana da yaren da zan fahimta. Idan Hafsa ta mutu, dan Allah ku sanar da ni.
Hajiya, ba maganar mutuwa ba ne. Yarki tana nan a raye. Kawai dai aiki ake da buƙatar yi mata. Kuma dole akwai buƙatar mijinta ya zo ya sa hannu.
Muna jiran zuwan mijinta ne kamar yadda kika faɗa ta ɗazu. But before now, mun samu mun yi controlling BP ɗinta.
To, gaskiyar magana ba mu same shi a waya ba. To, amma yana hanya.
Yanzu to, tunda an samu wannan matsalar, mu ba shi minti 30. In har bai dawo ba, sai mu baki takarda ki sa hannu a maimakon shi.
Yau wato haka ma ya yi, likita.
Shikenan.
Dan hala gashi na ma shi ne yake kira ni. Salamu alaikum.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejiofor, kai na ba ne kuma moto mgbidi kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim. Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe. Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sa wasu mazan suna bani mamaki. A ce matarsu tana da ciki a cikin irin wannan yanayi, amma ba sa iya kula da ita da cikin gabaki ɗaya.
Wannan ai ya zama ruwan dare, sister. Musamman mu da muke kula da mata.
Likitan, matan nan ta dawo hayyacinta, gashi nan kan baby ya fara fitowa.
What?
Yeah.
Wallahi inna, ban san lokacin haihuwar Hafsa yayi ba, kuma har azhar ina cikin gida. Bata gaya min tana jin wasu alamomi ba.
Sambo, ba fa iya matsalar haihuwa ake yi ba, har da matsalar rashin zuwa awo ba.
Dan Allah dan Annabi ku ban mu mu ji da abin da ya dame mu. Yaya kun zo kamar abin arziki, kuma kawai yanzu kuna neman ku fito mana da wani al'amari wanda ba shi kenan ba.
A'a inna, maganan gaskiya ne fa. Likitocin ne fa suka faɗa da kansu. Ba wai ni na shirya magana ba, amma an ba ku yadda ba mu je likita ai yana ciki. Za ku iya zuwa yanzu nan ya mana bayani gaba ɗaya.
Hakin mace, darajar mace, ciwon mace ai na ya mace ne, burinta ta yo miji na gari.
Ga mijin nata nan ya zo, a je ya sa hannun sai a yi mata aikin.
To ai ina sai dai mu ce alhamdulillah, domin jinkirin zuwan sama ai ya zama alkhairi. Ta samu ta haifi ɗa namiji kuma mai lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ba rabon Hafsa ta sha wuƙa.
Wato alhamdulillah, tunda Allah dai ya ba su lafiya kawai za a ci.
To idan mun gama gyara ta sai ku iya zuwa ku ganta a ɗakin hutu, ba damuwa.
To mun gode sosai. Mun gode. Yanzu san ba abin da za a yi.
Eh.
Ka tafi gida ka je ka ɗauko min Hannatu. Tuntuni yarinyar nan nace mata ta taho, nace ban san abin da ta tsaya yi ba. Daga nan sai a samo ruwan zafi a filas a taho da shi da ɗan kayan shayi saboda ta samu ta ɗan gasa cikin nata.
To shikenan inna. Bayan nan kuma ba wani abu da ake buƙata?
Ai ina ga babu wani abu.
To shikenan.
Ba wani abu. Kai sauri da ka dawo da Allah.
To inna.
Ka ai bi babu. Masha Allah. Alhamdulillah. Allah. Mun gode.
In dai kuwa haka ne ko, to zan ɗauki mataki.
Umma, ni ba wannan ba ne ma yafi damuna, yanda nake ta kiransa a waya baya ɗauka.
Ana gagabar kina ga yamma. Ni magana ne ka zo mana da ita a farko, to ita na fi so ki zo mana da ita saboda ita ce tafi soyuwa a raina.
Umma, kar ki damu da wannan magana. Ni in dai Muhammad ne, na tabbata yana sona.
Kin dai san halin mahaifinki. Yana kallon ke kaɗai ce Allah Ubangiji ya bashi, bashi da wani ɗan, bashi da wata ƴar sai ke kaɗai. Kin ga ko ba zai sa miki ido yana kallon ki ba magana aure ba. Ki za ka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ni ma abin da yake damuna kenan.
Duk wayan ɗan makarantar mu duk an sa musu ranar aure, ni da Hana ne kawai bamu da tsayayyen saurayi.
A a a a, ita dai Hana dai. Ke da Allah ya kashe ya baki tsuntsu daga sama gashashe, eh? Kawai dai sai dai ki dage, idan kika yi wasa kuma to kina gab da kirasa.
Umma, ba na so na matsa masa ya zo ya ce ya fasa. Kin san masu kuɗin nan ba a musu dole.
Haka ne? To ko zan ɗauki mataki.
Me zaki?
Babu ruwanki, an jima zan fita in je na dawo. Ina da fata idan kika bashi abu na ci ko sha yana karɓa ya ci ko ya karɓa ya kwankwada. To ai an gama. To ai an gama, ai tsuntsu mai wayo auye ake kama shi. Magana ya ƙare, an gama. Aminu alaikum salam.
Alaikum salam. Sauki.
Hafsa, kamar akwai abin da kike sawa a zuciyarki ko? Ya kamata ki rage wa kanki damuwa domin zuciyarki gab take da kamuwa da ciwo.
Babu komai.
Hafsa, kamar akwai abin da kike boyewa a zuciyarki kin kike faɗa mana ko?
Koma akwai, in dai ni ce. Na saba ajiye damuwa a cikin raina, babu abin da zai same ni.
Ya kamata ki faɗa mana Hafsa, domin ki samu sauƙi a zuciyarki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, ya aiki?
Sannu.
Zainabu? Ya jikin?
Da sauƙi.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Inna, har yanzu ba su iso ba?
Wallahi kin ga tun ɗazu ni ma zaman jiran da nake kenan, zuba ido nake yi in ga ta inda za su fito. Amma shiru har yanzu. Ni na rasa a ina suka tsaya.
Ah. Hanatu. Dala ki shiga, gani nan zan zo. Mai gidana ne ya kira ni zan yi waya. Hello? Da Allah ki yi haƙuri, mun shiga meeting ne ban ga kiran ki ba. Yanzu ma sai da muka shiga meeting din na ga kiran ki sai na fito na kira ki. Sweetheart, da Allah ki yi haƙuri, yanzu bari in koma kar ogaji bai ji ni. Ha? Karima? Me ya kawo ki nan gurin?
Ai ba iya nan ba, har inda kake haɗuwa da 'yan matan ka din na sani.
Haba Karima, me kike nufi? Kin san fa aiki na da kasuwanci na fa.
Aiki? Na san aikinka da business, amma ka tabbatar gobe na shirya ɗaurin auren mu da kai. Su kuma sauran 'yan matan zan ji da su.
Wani sauran kuma? Dan Allah kin ga Karima, dan Allah ki ƙyale ni ki banni da halin da nake ciki mana.
Ai dama zuwa nan in solving ɗin problem ɗin da yake damun ka, shi yasa. Kaga sai an jima.
Hello Jamilu. Jamilu, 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 akwai matsala fa, akwai matsala babba.
Wai ke Hafsa, wannan kukan da kike, likita bai gaya miki zai iya jawo miki ciwo ba?
Wallahi wannan kukan da kika ga ina yi, yar uwa, har cikin raina ne ke yin shi.
Me yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko na faɗa miki bai zama lallai ki gane ba. Wannan ɗan da na haifa har yanzu ban san matsayin shi a wajen baban shi ba.
Ban gane ba, ki mun bayani.
Ko na gaya miki bai zama lallai ki gane ba, ni dai kawai ki taimaka ki taya ni da addu'a don Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jamilu, baka san wace ce Karima ba. Baka san irin abubuwan da za ta iya fitarwa ba don ta ɓata min suna ba. Kaga, wannan fa ba maganar wasa ba ne ba ko? Ga matsalar shegen nan da ta sani a gaba. Inna ta matsa dole sai na karɓa. Kuma ga matsalar Karima. Haba, Allah ya kyauta Jamilu. Ni fa ko da na ɗauke shi ne ko kallon sa ban yi ba. Sai da na wani kau da kaina ma saboda kuɗin kar a masa huɗu ba fa. Hatta raɗa sunan ma fa na ce ta raɗa masa. Ni fa duk abubuwan da ne fa na yi ne kawai saboda inna. Wannan shine dalilin abin da ya sa ka kira ni kenan? Okay, shine dalilin kira na da kai kenan? Kaga, Jamilu, ko ma menene kawai kai, saboda ni ba na son abin da zai taɓa min mutunci na. Kaga, ba matsala. Duk abin da ake ciki kawai ka kira ni a waya. Okay, to shikenan.
To, Sambo, wani suna za ku sa a ɗan naku?
Ai ina na bar auta ita za ta faɗi sunan da za a sa mishi.
Sai ki faɗa mana sunan da za ku sa a ɗan naku.
Inna, Hanif na zaɓa masa.
Yanzu ki saboda Allah maimakon ki ɗauko sunan malam shine kika ɗauko sunan zamani.
Ai inna ta ce wannan sunan sunan tsofaffi ne, ba za a sa masa ba. Shi yasa ta zaɓo ya sa masa Hanif.
Tabɗi. Ai ku canja shi za a yi. To akan ma me za ka biye mata?
Inna, kamata yayi a bar mata tunda ta riga ta sa sunan nan.
Ni gaskiya inna babu inda zan je.
Ai inna, ita Hannatu ta fi so duk inda ta kike tana wajen. Tana jin daɗin kasancewa tare da ke.
A dai dole a tafi gidan miji ko?
Hello Jamilu. Ok, to dan Allah ka ɗan jira ni, ga nan zan taho. To shikenan, sai na zo.
To tunda an kira ka, dan Allah in ka tafi kar ka daɗe.
Shikenan ina, insha Allah ba zan daɗe ba zan
Kaga yanzu da likita ya zo sallaman mu za a yi tafiya rana.
To shikenan ina, sai na dawo.
To shikenan, Allah ya tsare.
Safina, wallahi umarnin inna shi kaɗai yake zama da ni a cikin gidan nan. Amma ba abin da na tsana a rayuwata kamar in waye gari in gani a gidan Sambo.
Ki haƙuri Hafsa. Kin san duk duniya babu jarabawar da tafi wahala irin Allah ya jarabce ka da iyaye.
Ban ɗauka haka abin yake ba Safina, na ɗauka zan iya jurewa. Ashe ƙiyayyar tawa miƙaƙƙiya ce a wurin shi.
Kar ki bari sheɗan yayi galba akan ki Hafsa. Kamar yadda kika ƙarfafa zuciyarki a farko kike ɗaukan shawarata. Yanzu ma ina so ki ci gaba da yin hakan dan Allah.
Ban taɓa tunanin ƙiyayya za ta shafa soyayyar da muka yi da shi shekaru muna yi ba Safiya. Sai gashi ni da Zambo mun zama tamkar maƙiya.
Hafsa, ki yi haƙuri, na san ki ce da gaskiya. Ki yi haƙuri kamar yadda kika yi a baya. Insha Allah Allah zai baki nasara.
Safina, yanzu haka zan ci gaba da rayuwa a cikin kunci. Ni da yarana kuma mun samu canjin rayuwa. Yanzu rayuwar baya za mu koma kenan.
Hakan ba za ta kasance ba. Ba dai a cikin gidansa ne baya so a yi kasuwancin ba? To shi kenan, zan ɗau firicin in tafi da shi gidana. Daga can sai in dinga miki kasuwancin ina turo miki da kuɗin.
Na gode Safina. Ban san ta ya zan yi in gode miki ba. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi.
Tsakanina da ke babu godiya, saboda akwai amana da kuma ƙauna tun ba yau ba.
Gaskiya bibi, ba zan ɓoye miki ba. Gaskiya wannan soɓon yayi mugun daɗi.
Wallahi kin ga na daɗe ban sha soɓo ba sai yanzu, amma gaskiya da yayi daɗi sosai matuƙa.
Ka fi gane shan drinks kenan ko?
Eh wallahi, amma a da da ina sha kawai sai na daina, sai na koma kawai shan na kamfani.
Ka san ku masu kuɗi, kun fi gane komai red meat.
Kin ga maganar gaskiya, yanzu kin samu marmarin normal drinks.
Aka tace maka a gida ya fi ƙara lafiya.
Eh gaskiya ne, kuma ya fi amfani a jiki ba.
Sweet. Dala in tambaye ka mana.
Ina jinki.
Kamar tsawon wani lokaci kana kallon za mu iya kafin mu yi aure?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Jama'a, mun tara ku yau ne domin sauraron babban bakonmu wanda kowa ya san sa. Bismillah.
Ni ne ambassador A1 Data. Na san kun gaji da tsadar data. Na san kuma kun gaji da wahala wajen siyan data.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi kaga, jiya jiya nan na siya data, amma ko bidiyo ɗaya ban buɗe ba wai ta ƙare.
A1 Data ya zo da sauƙi da kuma inganci. Ga kuma abubuwan da A1 Data yake bayarwa. Data a farashi mai sauƙi kuma da inganci. Ga kuma airtime, recharge card da kuma sauran ayyuka duk a cikin sauƙi. Biyan kuɗin wuta, GoTV, Cable TV, DSTV, StarTimes da kuma PIN na jarabawa irin su WAEC ko NECO.
Ta yaya za mu iya samun A1 Data a cikin sauƙi?
Ku shiga Play Store ko App Store ku download din A1 Data, nan take zai buɗe cikin sauri.
A1 Data ba kawai app ba ne, shine tushen sadarwa na gaskiya da gaskiya.
A1 Data,
tushen sadarwa.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Yes, done.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Muna amfani da Macika Sub Data App domin gudanar da harkar kasuwancinmu cikin sauƙi da kuma al'amuranmu na yau da kullum.
Gaskiya ne.
Macika Sub Data App.
Ana sayan abu ne a waje mai sauƙi da rahusa. Shi yasa na kawo muku manhajar Macika Sub Data App domin ku samu damar sayan data a farashi mai sauƙi.
Macika Sub Data App ita ce manhajar da za ta baku damar amfani da data mai ƙarfi da inganci da rahusa. Mallaki manhajar Macika Sub Data App zai baka damar siyan katin waya na kowane network kamar Glo, MTN, Airtel, Nine Mobile.
Macika Sub Data App.
Macika Sub Data App.
Ba a nan kaɗai ya tsaya ba, za ku iya siyan katin wutar lantarki, sannan ga cajin na GoTV, DSTV, StarTime da sauransu, da rijista na WAEC, NECO, NABTEB, sannan za ku iya samun virtual dollar card. ATM ne wanda za ka iya yin oda da shi a online ko masu biyan kuɗi ta online kamar su AliExpress, Temu, Netflix, Amazon, Google Play, TikTok, ADS da sauransu. Macika Sub Data App ba sa cire charges ko kuma percentage wajen saka kuɗi a wallet.
Muna da tsarin Refer and Earn. Da zarar ka gayyaci abokanka sun buɗe Macika Data Sub App, za ka samu gwaggwaɓan kyauta.
Macika Sub Data App.
Application ɗinmu na Macika Sub Data App yana nan akan Play Store da kuma App Store na kan wayoyinku na hannu.
Macika Sub Data App.
Domin samun ingantacciyar data mai ƙarfi da rahusa.
Zo Macika Sub na da kyau, data ta kowa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
To, Sahiba, ya kamata gobe ki daure ki koma asibitin nan. Ko ba haka ba?
Malam, wallahi na gaji da zuwa asibitin nan.
To ai ba gajiya da neman lafiya banda abinki. Haba, ki daure ki koma asibitin nan don Allah don Annabi.
To, malam, abinda an yi nema an yi nema ba a samu ba, sai a haƙura. Wataƙila ba ni da rabon haihuwa ne shi yasa.
A'a, kar ki ce haka. Ai tun kafin Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sako da cuta sai da ya sako da maganinta. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki koma asibitin nan domin ganin likita ko Allah zai sa a dace.
To, shikenan malam. Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Yau ko kefa. Adalla. Yawwa. Kin san na tsani fitar nan da magariba nan. Bismillah.
Kafin ka shigo, mamanta ta aike ta siyo kati. Ina sallah na ji suna magana.
Kati? Amma kin san bana son aikin magariban nan ko? Yanzu me yasa ne ita ko da yaushe ba ta jin magana sai ka ce mai kunnen kashi?
Ai na ga shagon da ta tafi siyo kati nan kusa ne. Lokacin da ka tafi sallan magariba ta tafi. To amma kaga har yanzu bata dawo ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau zan kwanta da tunani.
Tunanin me, baby?
Na maka tambaya, ka jingine min amsata.
Kin ga, kar ki damu. Insha Allah zan gaya miki. In har na tsayar da lokaci, zan sanar da ki.
Shikenan, ba damuwa, zan jira ka har zuwa lokacin da zaka sa lokaci. Zan tafi gida kafin Abba ya dawo gida ya gane bana gida.
To shikenan, baby. Kar ki damu. Insha Allah babu abin da ba zai yiwu ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ki yi tunani na. Ko ma in ce dai ki yi mafarki na, kin ji? Ina tare da ki. Ba damuwa. Ki tafi gidan ka ba bai faɗa.
Insha Allah. Da safe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Baiwar Allah, lafiya kika shigo mana babu sallama? To ko dai ke dangin Sulami ce?
Ashe ban yi batan kai ba. Kwatance na ya bani daidai.
A'a, ko dai danginku ne Sahura?
Ahir malam, mu danginmu babu irin wa'annan marasa kunyar da kake gani. Ba dai danginmu ba. Ahir.
Assalamu alaikum.
Ashe kwatance na ya bani daidai, ban yi batan kai ba.
Ke? Lafiya ne kin shigo a ruɗe? Ko kin santa ne? Ko ba ki ji ne? Kin santa ne? Ko baki santa ba?
Kaga soho, kar ka sha wahalar ɓata yawun bakinka. Gargaɗi ne ya kawo ni gidanka tare da jan kunne akan ‘yarka. Na san baka da labarin saurayin ‘yarka Sambo, wanda yake zuwa ya ɗauke ta, ya je ya siya mata kaya, ya kai ta wurin cin abinci.
Ke dakata. Ba na son sallan naku irin na 'yan bariki, kin ji?
Shi yasa na zo in nuna muku kalan nawa bariki, tunda ba kwa ganin na ‘yarku. Wallahi idan baki fita hanyar Sambo ba sai na lalata miki rayuwarki.
Ke Humaira, waye kuma Sambo?
Eh, waye Sambo?
Wallahi, Umma, Abba, ban san wani mai suna Samba ba.
Amma kin san wanda yake zuwa ya ɗauke ki kai ki yawon shaƙatawa, kuma kin san wanda kika je wurin shi yanzu kika dawo. Kina nufin baki san Sambo ba? To Sambo nawa ne ni kaɗai. Idan kuma kina ganin zaki iya gogayya da ni, ga fili ga mai doki. Kuma wannan gargaɗi ne nake yi miki. Na raga miki ne saboda ina tunanin ke cewar yarinya ce. Amma idan baki ji ba, zan mayar da yarinyar naki a gefe in yi maganin ki.
To ai dama kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Don haka duk wanda ya hau motarsa babu inda za ta ajiye shi sai tashar wulaƙanci. Don haka wannan ke da mahaifiyarki ya zame muku izina, idan kun yarda kun daina shikenan, idan ba ku yarda ba ga fili ga mai doki.
Ke, daga ina kike? Daga ina kike ne nake tambayar ki? Wato dama wannan taki ita take ɗaure miki gindi. To daga yau sai yau ahir ba zan ƙara yadda wani abin da zai taso ya zama abin kunya a cikin gidan nan ba. Tuniyar banza mutuniyar wofi.
Yanzu ke dan saboda wannan ne kika baro asibitin?
Ba za ki gane ba ne Humaira. Ba za ki gane ba ne Humaira. Ai ni kwata-kwata ba na son mutum maci amana. Ni wallahi gaba ɗaya na ji yaya ya sare min a cikin raina.
Gaskiya ya cika munafiki. Yanzu duk halaccin da Umma ta masa da wannan zai saka mata?
Baiwar Allah, baki ga yadda ta rame ba. Gashi kwata-kwata Umma ba ta dama ta faɗa mata matsalolinta.
Ni wallahi da za mu gano yarinyar nan ko da take ɗauke masa hankali da mun mata shegen duka.
Na gano ɗaya, amma ina da yaƙinin cewa sun rabu. Amma lallai har yanzu tabbas akwai wata wacce take ɗauke masa hankali a waje. Lallai da zan gano ta, wallahi wallahi sai na watsa mata acid a fuskanta.
Hello sweet. Na'am Umma. Sweet, bari zan kira ka, Umma tana kira na. Ƙawata, ina zuwa.
Okay. Ya kuma kika dawo?
Wallahi in gaya miki na manta Abba yana waje. Idan na fita da wayan nan ya gani akwai kes.
Okay, kuma gaskiya.
Ina zuwa.
Yaya, na shiga.
Abu na ta ci a raina na rasa mafita. Duk sanda zuciya ta motsa sai in ji kamar wuta. Abin da kai kake babu kuskure, da saninka nake ta shan wuya. Aure nake ko bauta nake, wayo Allah na tsani duniya. Mun ƙulla sabo tare da yunwa har da ƙishirwa. Kullum da tsoro ni nake kwana kar in zama gawa. Wai ni mene maka kullum ka doka, ko dai ne maka kama da jaka, ko tausayi na ma babu agonka, bare in ce wata ran farin ciki zan samu. Haƙƙin ƴa mace, haƙƙin ƴa mace.
Ki fitan min daga cikin ɗaki da wannan shegen yaron.
Wallahi babu inda zan je sai ka karɓi ɗanka, saboda kai ne ubansa ko kana so ko baka so.
Haka kika ce? To shikenan. Tunda haka kika ce, zan ga in zaki iya tirsasa ni akan abin da ban yi ba. An gaya miki kowa ɗan iska ne? Shi wanda ya miki cikin shi bai koya miki yadda zaki kare kanki wajen ɗaukar ciki ba? Mazinaci? Ke, ni zaki ajiye wannan ɗan zinan? Zo ki ɗauke kayanki.
Ni kake kira mazinaciya?
Ƙarya aka yi miki? An gaya miki ni jahili ne irin ki? Ai da na auri 'yan boko da ba zan taɓa samun wannan matsalar ba.
Na ji ni jahila ce, amma duk jahilci na bai hana ni sanin ya kamata wajen ajiye nawa karatun don kai kai naka ba. Haka duk jahilci na bai hana ni sayar da kayan ɗaki na don na baka kai biya naka buƙatun ba. Na yarda ni jahila ce, amma hakan bai sa na butulcewa mutanen da suka yarda suka yi min adalci a rayuwata ba.
An gaya miki, kuma na yi da na sanin auren jahila mace irinki wadda bata san hakkin aure ba.
Kuma mantawa kai, idan har wannan kake kira jahilci, to tabbas babu wani jahilin da ya wuce ka wanda bai san haƙƙin mace ba. Haka zalika babu ƙaton jahili irin mutumin da yake manta halacci a rayuwarsa.
Hafsat, ki zo ki ɗauki wannan ɗan shegen naki.
Sambo, ɗan nawa kake shegantawa? Ɗan nawa ne shege?
Ki zo ki karɓa. Ki karɓe shi na ce. Ina miki magana ki karɓa.
Ba zan karɓa ba, ai kai ma ɗanka ne.
To idan har na irga uku ba ki ɗauki ba ki riƙe ba, sai na sake shi akan tiles.
Sake shi tunda baka da hankali. Ka sake shi. Sake shi. Sake shi tunda baka da hankali. Sake shi.
Sake shi. Ka cuce ni sama!
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hakin mace, hakin mace, hakin mace, sauke shi.